Fa a halin yanzu fa Turai ta rikici. Ƙungiyar NATO ta ɗauko hanyar wargatsewa, faɗa ya ɓalle tsakanin ƙasar Amerika da Turai. In taƙaice muku ba, shugaban ƙasar Amerika ya zagaya tafi ƙasar Saudi Arabia domin a yi zaman sulhu tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Rasha. Wanda hakan ya ɓata Turai ta yi musu da hankali har ya sa Emmanuel Macron ya kira shi ma taron gaggawa a Paris. Kai, abin ba ƙarami ba ne, wasu daga cikin shugabannin Turai har da kuka wi wi, bara ku ji.
Let me conclude, and this becomes difficult.
Da ba sani ba, shekaran jiya aka yi taron Munich Security Conference a nan babban birnin Munich da ke Germany, wanda a wajen taron ne aka yi rabuwar banje-banje, wanda conference ɗin an yi shi ne domin a tattauna matsalolin tsaro har abin da ya haɗa da ƙungiyar NATO. Manya-manyan shugabannin duniya sun halatta, kama daga shugabannin NATO, shugabannin ƙungiyoyin Turai da sauransu. Wanda ana cikin taron ne mataimakin shugaban ƙasar America, wato Trump kenan, mai suna JD Vance fa ya fito ya musu magana batsa-batsa. Cikin furcin nashi ce babu freedom of speech a cikin furci a cikin wannan lamarin naku. Aiko yana gama furcin shi, taro ya rikice, aka dinga tashi ana bashi ansa, aka dai kowa ya kama kanshi. Kwatsam ana jiran furci daga Donald Trump fa, shi ma ya fito ya gaskata mataimakin shi JD Vance. Abin da kuma ya ƙara ɓata musu da ganin da cewa ana cikin ƙungiyar NATO tare da su fa, shugaban ƙasar America Trump ya haɗa zaman sulhu a ƙasar Saudi Arabia tsakanin Rasha da kuma ƙasar Ukraine. Ana shirin fara taro a ƙasar Saudi Arabia kamar da kuke gani, domin shugabannin ƙasar Rasha sun hallara suna jira a fara. Wanda nan take fa Emmanuel Macron ya kira meeting ɗin gaggawa akan wannan tension da ke faruwa tsakaninsu da ƙasar America. Shi ko Zelensky ana jiran shi a can Riyadh a zo a zaman sulhu, gashi anan yana tare da Macron. Babban matsala shine tsaron da Turawa suke shine fa duk tsaron su fa kusan ya ta'allaka ne da ƙungiyar NATO, wanda ƙasar America ce ginshikin ƙungiyar NATO, wanda da ƙasar America ta janye musu tsaro fa, ƙasar Rasha ta iya shigowa ta fata-fata da su. Bara ku ji furucin shi da
The threat that I worry the most about vis-a-vis Europe is not Russia, it's not China, it's not any other external actor. And what I worry about is the threat from within, the retreat of Europe from some of its most fundamental values, values shared with the United States of America. In Britain and across Europe, free speech, I fear, is in retreat. I really do believe that allowing our citizens to speak their mind will make them stronger still. Which, of course, brings us back to Munich, where the organizers of this very conference have banned lawmakers representing populist parties on both the left and the right from participating in these conversations. We don't have to agree with everything or
Kamar ya ce fa babbar barazanar da take yi wa Europe barazana a halin yanzu ba wai ƙasar Rasha bace ba, ƙasar China bace ba, kuma ba ne ba. Babbar barazana fa shine freedom of speech, wato yancin furuci, wanda yake cewa wanda suka haɗa taron fa sun haɗa 'yan siyasa zuwa wajen wannan taron su faɗi ra'ayinsu. To bara kunna muku kukan da kwaji manyan shugabannin Turan suna yi kuma.
Let me conclude, and this becomes difficult.
Bacin furucin mataimakin shugaban ƙasa Amerika, to bara ku ci kuma martanin da President Trump ya yi. An zaci zai bi bayan su, sai aka ga ya bayan mataimakin shi. Bara ku ji da kunnen ku.
And I think it's true in Europe. They're losing their wonderful right of freedom of speech. I see it. I mean,
Vice President Vance's speech to the conference has ruffled quite a few feathers in Europe.
What did he say to ruffle them? I don't know.
He was talking about the freedom of speech and migration in Europe. Do you believe that European leaders have a fundamentally different view of the world than this administration's?
Well, I heard his speech, and I tell you, you're talking about JD's speech, right?
Yes, sir.
I heard his speech, and he talked about freedom of speech, and I think it's true in Europe. They're losing their wonderful right of freedom of speech. I see it. I mean, I thought he made a very good speech, actually, a very brilliant speech. Yeah. Europe has to be careful.
Babban abin tambaya a nan shi, shin a ra'ayinku wanda kuke ɓangare kuke ganin yafi gaskiya? Ma haɗe a comment section, ana samu dace.